Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu wanda wannan tasha tamu mai albarka Ilmantarwa TV ta ke kawo muku. A yau insha Allahu za mu yi bayani ne ko za mu koya yadda za a haɗa wani sinadari na gyaran fata wanda zai sa fata ta yi haske, ta yi laushi kuma ta yi kyau. Cikin ƙaramin lokaci za a ga yadda za ta yi. Insha Allahu in kuka biyo mu cikin shirin za ku ga yadda za ku haɗa wannan sinadari. A yauwa, kamar dai yadda kuke gani, insha Allahu abubuwan da ake buƙata haɗa wannan sinadarin abu uku ne kacal kawai. Na farko shine ɗanyen ƙwai za a samu, ya danganta da adadin da kike so ko kake so, za ka iya sa guda ɗaya ko guda biyu. Sannan kuma na biyu abin da ake so shine lemon tsami, kowa ya san dama dai lemon tsami. Sai kuma abu na uku wanda ake buƙata shine mai na basilin, ko kuma ba sai basilin ba, in dai mai ne haka mai maiƙo irin wanda yake kama da basilin, to shine wannan abun da ake buƙata. Yawwa, hanyar da za a bi domin haɗa wannan sinadari shine, na farko dai idan an ɗauko ƙwan za a zo a fasa shi ne, za a samu ‘yar roba ƙarama haka, sai a cire ƙwanduwar, iya ruwan ƙwan kawai ake buƙata, sai a zuba a robar. Sannan kuma na biyu shine sai a ɗauko wannan basilin ɗin sai a zuba shi a ciki, a haɗa da wannan ruwan ƙwan nan. Sannan kuma na uku shine sai a zo a zuba basilin a haɗa shi da wannan lemon tsamin da kuma ruwan ƙwan, sai a cakuɗa shi a juya shi sosai yadda zai kama jikinsa su haɗe sosai. Yawwa, bayan an yi haka sai kuma a zo a dinga shafawa a jiki da kuma fuska haka. Kuma idan an shafa shi za a bar shi ya yi minti 30 zuwa awa 1 ko awa 1.5. Bayan haka sai a zo a wanke, a sa tsumma a goge. Insha Allahu in dai ana yin hakan to za a yi mamaki sosai, za a ga yadda fata za ta yi. Kar a manta a danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, sannan kuma sai a yi sharing zuwa ‘yan uwa da abokanan arziki don su ma su amfana. Mun gode.